Yanzu haka dai ƙasa da sa'o'i 24 da kai ziyarar Atiku, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari a ranar Lahadi a gidansa da ke Daura, jihar Katsina. Wannan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan Buhari ya karɓi baƙuncin Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Idan dai za a iya tunawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya isa filin jirgin sama na Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina da misalin ƙarfe 11:25 na safe, inda daga nan ya wuce Daura kai tsaye inda ya samu ganawa da tsohon shugaban ƙasa Buhari. A yayin da yake zantawa da manema labarai a Katsina, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya kai ziyarar ne domin taya tsohon shugaban ƙasar murnar kammala bikin babbar sallah cikin ƙoshin lafiya. Majiyarmu ta rawaito cewa Atiku ya sanar da Buhari burinsa na yin haɗaka da wasu jam'iyyun siyasa domin tunkarar zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 da ke tafe, kamar yadda wani magoyin bayan Atiku, Abdulaziz Na'ibi Abubakar, ya wallafa a shafinsa na X. A cewar majiyar Nigerian Tracker, Buhari ya bai wa Atiku ƙwarin gwiwar ya mayar da hankali wajen tattaunawa da jam'iyyun adawa domin yin haɗaka, tare da bayyana cewa hakan yana ƙara ƙarfafa dimokuraɗiyya. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana cewa irin wannan haɗaka ta jam'iyyun adawa ita ta ba wa jam'iyyar APC mai mulki a yanzu damar ƙwace mulki daga hannun PDP a shekarar 2015 a wancan lokaci. Kafin ya bar Daura, Atiku ya jinjina wa tsohon shugaban ƙasa Buhari bisa rawar da yake ci gaba da takawa a matsayin dattijon ƙasa. A ɗaya gefen kuma, tsohon ɗan majalisar dattawa Sanata Shehu Sani ya bayyana ziyarar da Atiku Abubakar ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin ɗan tattaki a cikin Sahara. Sani ya ce Atiku, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya ziyarci Daura, jihar Katsina, lafiya idan har taya murnar bikin sallah ya je. Tsohon Sanata Sani ya ce Atiku, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya ziyarci Daura, jihar Katsina, lafiya idan har taya murnar bikin babbar sallah ya je. Duk da haka ya ce kamar tafiya ne a cikin Sahara in dai manufar ziyarar ta kasance ta siyasa ce. Tsohon sanatan ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X ranar Lahadi.